بغار حراء قد أتته رسالة
من الله ما جاءه متأكفا فجاء نذيرا داعيا ومبشرا وأرشاد من قد كان قبل تأسفا دا وسام السيف حجا مجاهدا وذكا وشاد الدين
وسلم والكون ساكفا.
سقفا وجاهد فيرا عند بدر.
نعم. محمد وجبريل أو ميكال فيه تكاشفا. نعم.
Na muje.
بغار حراء قد أتته رسالة.
Yake cewa haƙiƙa manzanci ya zo masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bigari Hira'in, yana cikin kogon Hira. Minallahi, ya zo masa daga Allah.
ما جاءه متأكد.
Yayin da ya zo masa muta'akkifa, yana mai lizimta, yana mai lizimtan kogon Hira. A nan ne kuma aiki ya zo masa, wanda kuma dukkanin kowa ya sani farkon abin da ya fara zuwa daga cikin Alkur'ani halin manzala na kogon Hira shine ita farkon Suratul Alaqi, aya 5 na farkon ta ko shine da ikra aka buɗe Alkur'ani, ikra'a, yi karatu. Yawa, ta nan za ka ga wato za ga wa muhimmancin sha'anin ilimi da sha'anin karatu da abin da aka buɗe Alkur'ani kenan. Ikra'a shine farkon abin da ya fara sauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Faja'a naziran.
فجاء نذيرا داعيا ومبشرا.
Dan haka sai ya zo naziran, yana mai gargaɗi, da'iyan, kuma yana mai kira zuwa ga Allah, mubashiran, kuma yana mai bishara.
نعم.
Wanda ya bi Allah, ya amsa kiran Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ane masa bishara da samun rahamar Allah, kuma mai gargaɗi ne ga dukkanin wanda ya saba Allah.
نعم. نعم. وأرشد من قد كان قبل تأسفا.
Yake cewa kuma ya shiryatar da wanda ya zamo kafin nan ta'assafa, ya karkace gabarin tafarki na gaskiya. Manzo Allah ya shiryatar da shi domin shine alhadi.
نعم.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Manzo Allah shine mai shiryatarwa, shi ya shiryatar da duk duniya gabaki ɗaya. Yawwa, shi sa shi kadai ne yake da minna akan kowa. In dai a duniya kake, to manzan Allah ya yi ma, ka ci arzikin manzan Allah, ka ci arzikin manzan Allah. Yawwa, ala takadiri masala, misali, ko ba a ce ai biyayya gare shi ba, yadda ya kama shiriya wanda da ba dan shi ba za ka fada cikin wuta ka dawwama a cikin wuta, wannan ya isa ka biyayya ga annabi. Saboda shi ya tsamu hukuntun ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Yawwa, da ba dan annabi ba da kowa sai dai ya zama yana cikin wuta. Shi ya shiryatar da halitta ga baki ɗaya. Yawwa, dan aka zuwan sa rahama ne ga al'umma, ga kowa da kowa da komai da komai.
نعم. وصلى وسام السيف.
Kuma yayi sallah wa sama saifa, yayi azumi a cikin lokacin bazara.
نعم. حج مجاهدا
Kuma yayi hajji mujahidan, yana mai yaƙi.
وزكى.
Kuma ya yi wazaka, ya tsarkake, ya ɗaukaka ginshiƙin addini.
وشاد الدين. والكون سقفا.
Kuma ya miƙar da halitta ga baki ɗaya. Manzon Allah shi ya miƙar da halitta zuwa ga abin da ya dace. Shi manzon Allah shi ya miƙar da halitta duk kaunu, shi ya nuna wa halitta yadda za ta yi ma'amala, yadda za ka yi ma'amala da kai da ɗan uwanka, yadda za ka yi ma'amala da iyalinka, yadda za a yi kasuwanci, yadda za a yi sha'anin kasuwanci, yadda za ka yi ma'amala da dabbobi, yadda za ka yi ma'amala da kanka ma, yadda za ka yi ma'amala da Ubangijinka, yadda za ka yi ma'amala da iyayenka, yadda za ka ci abinci, yadda za ka sha ruwa, yadda za ka yi tattalin lafiyarka. Komai da ka sani na rayuwa manzo Allah shi ya nuna wa halitta yadda za a yi. Gashi kuma annabi ummi, duk shi ya nuna wannan.
نعم.
Yawwa, kuma a inda ya ajiye halitta ya tsara duniya ga baki ɗaya, idan ka kauce sai ka ga ba daidai ba. Yadda kuma ya tsara kaunu ya ce ga yadda za a yi, ko ba musulmi ba ne in ya zo ya bi wannan layin sai ka ga natija a cikin wannan abin da ya. Ko ba musulmi ba ne, yanzu da yawa ai wani abin na musulunci su kafirin duniya suke ɗauka suke bin wannan tsarin, sai kuma ta bulle musu da kai musu, kai kuma musulmi sai ka bar koyarwar annabi.
To kana barinta duk da kana musulmi, wannan bai rushe ma imaninka ba. In ka mutu a ce ba ka shiga aljanna ba, amma kuma sai kaga kuma feluwa a nan wajen, sai kaga matsala a wannan wajen. Shi sa dai in muna so lamarin mu yayi kyau, dole dai a cikin komai koyowar manzon Allah za mu zo za mu daidaita. Yawa, shi yasa sai an je gurin malamai tukunna, a je gurin malamai a research, a ta bincike akan ɗabi'un manzon Allah, akan ahadisu da manzon Allah, akan ya manzon Allah ya ma'amalolinsa. Nan za mu ta bi tukunna, shi ya daidaita kaunu. Yawa, yanzu wahalar da ake sha wallahi an kauce ne, amma da za a zo a miƙe a daidaita akan yadda manzon Allah ya lamarinsa, mutum ya biyo wannan hanyar, to mutum zai ga ta bulle masa tukunna. Shine babban fulanin da ya dace mi. Yawwa, yanzu shugabannin da muke gani sun zo duk hayaniyar duniyan sai ga ba san ma ana yi ba. Shugabanninmu bayan Allah nan ba haka suke ba. To ai wannan layin suka biyo. Shine kaji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawman fil masiru ba'idu. Duk inda manzo Allah ya nima nan nake bi. Sai ta bulle kuwa in dai ka bi wannan hanyar. Na'am.
نعم. وجاهد فهرة عند بدر محمد.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Fihiru, ƙabilar Fihiru a Badar, lokacin da su Ƙuraishi suka yi wannan gangamin nan suka taho, su kusan 1,000 ba ɗan tsirari kaɗan, suka taho da makamansu da alfaharinsu, suna alfahari suka taho Badar. Manzo Allah kuma ya zo da sahabbansa ba su fi 300 da wani abu ba da 'yan tsirari, haka suka taho, babu makamai ma a hannunsu, yawwa, babu cikakken abin hawa a tare da su, raƙuma ga baki ɗaya ba su fi 70 ba, wani raƙumin mutum uku, wani mutum huɗu, wani mutum biyar, haka aka to. Kuma dahir ma an fito ma ba da niyyar yaƙin ba, don shi Badar sahabai ba da niyyar yaƙi suka fito ba, sun fito ne ko su tare ayarin su Abu Sufiyana, shi kenan da niyyar abin da suka fito kenan, kuma Allah ya hukuncinsa. To amma a haka sai da gaskiya ta danne ƙarya, ta yi fata-fata da ƙarya. Yawwa, ita dama haka gaskiya take, za a ganta in dai gaskiya ce komai rauninta to ita take galaba. Komai raunin gaskiya to ƙarshe ita take galaba. Ita kuma ƙarya dukkanta, duk bunƙasarta, duk kwarjininta, ƙarshe sai ta yi ƙasa. Akwai wata bishiya, man sa'an ɗan Musa ya sha nuna min ita ko ya sunan bishiyar, sunanta ƙarya. Ita wannan bishiyar kyan gani ne da ita, in ka ga da fure ko fure take yi mai kyau, amma fa ba 'ya'ya, kaga mai amfaninta sai kyan. To haka ƙarya take, dukkan ƙarya sai ta bade, sai ta lalace. Ita kuma gaskiya in ta to duk rauninta za a ganta latu latu, amma ba sai ta kai. Yawwa, haka gaskiya take. Shi yasa kai ma in kana so ka kai, kana so lamarin kai abin nan, to tsaya kan gaskiya. In ka tsaya akan gaskiya, sahabbai suka zo cikin rauni. Walaqad nasarukum Allahu bi badarin wa antum azilla, haka Allah ma ya ce haƙiƙa Ubangiji ya taimake ku a Badar a halin kuna cikin kaskanci, kuna ganin rashin yawan ku, bakku da yawa, babu makamai, amma kuma suka yi nasara. Yawa, to mu ma mutum ya Allah ba mu tsaya kan gaskiya.
كذلك أسرافيل
Wa Jibrilu, haka nan da Jibrilu da Mika'ilu, dukkaninsu sun yaye a wannan yaƙin, ma'ana sun bayyana a cikin wannan yaƙin Badar.
أو ميكال
Yawa, kazalika Israfilu, haka nan shi ma mala'ika Israfilu ja'a mubarizan, ya zo yana mai fito na fito, suna taimakon kan su taimaki manzon Allah. Kazalika Azra'ilu lalhab lafafa, haka nan shi ma ya zo, shi ma Azra'ilu mai ɗaukar rai ya zo yana mai ɗaga fuffukensa lalhab ga wannan yaƙi ko don wannan yaƙin.
نعم.
Yawwa, to kaga haka bi hamsata alafin, to mu tsaya a nan wajen ko. Yawwa, to haka duk waɗannan Allah su mala'ikun nan suka zo. Kuma su ma mala'ikun, kullum ina faɗa, mala'ikun da suka zo Badar suka yaƙi da manzon Allah, saboda sun zo sun yaƙi a bayan annabi, to wannan sai ba su da darajar da dukkan wani mala'ika da bai halarci Badar babbar shi da wannan darajar.
Dan ka san girman annabi, hadisin Bukhari ko? Kaga Jibril ya zo gurin shugaba, yake tambayar shugaba alaihi salatu wassalam, ma ta'adduna ahla badarin fikum, ya kuke lissafa waɗanda suka halarci Badar a cikinku, ya ake ɗaukan su? Manzo Allah ya ce min afdalul muslimina, suna daga cikin mafifitan musulmai, duk wanda ya halarci Badar to ba kamar sa. Jibril ya ce kazalika man shahida badaran minal mala'ikati, haka nan duk wanda ya halarci Badar ma cikin mala'iku shi ma babu kamar sa, saboda ya zo ya kawo gudunmawa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk da kuma ka manta kuma wa nasiruhul mawlal baraya wa karkafa, shi manzon Allah, Allah ne kaɗai yake taimakon sa. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.